So kenan, so kenan, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin So kenan. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda macen kuma Lina Marshall, ita kuma a yar uwar aikinsu, sai Samira Said medical doctor da kuma Imran surgical doctor kamar Rumaisan ɗin. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A gajiye likis ta fito daga cikin hospital ɗin tana ƙoƙarin tare taxi. Wata farar mota mai matuƙar kyau ƙarama, gilashinta mai ɗan duhu wanda baka iya hango na ciki, ta yi fakin a gefenta. Ƙaramin tsaki ta ja kana ta fara ƙoƙarin kaucewa wannan mota wanda ya kasance yana nema ya ture ta. Sai dai tana zuwa daidai murfin ƙofar motar aka buɗe ƙofar tare da tokare ta da ƙafa ɗaya. Gabanta ne ya bada wani sauti dum. Sai dai kan ta dake sosai kana ta soma ƙoƙarin kaucewa komawa wani irin mutum. Sai da ta yi taku biyu zuwa uku sannan ta ji muryarsa cikin ƙaramin sauti yana faɗin, "Baki ji ba?" Cak ta tsaya tana tunanin shin mafarki take ko kuwa gaskiya ne abinda kunnuwanta suke jiyo mata a wannan lokaci. Da sauri ta juya tana duban shi, ai kam ya sakar mata wani kyakkyawan murmushinsa wanda ya kusa zautar da zuciyarta. Taku yayi zuwa inda take tana bin ilahirin jikin shi da kallo. Ɗage giransa guda ɗaya yayi tare da murmushin gefen baki wanda ya kalla, wanda ya ƙara bayyana kyawunsa, ya ce, "Ba kya tsammanin ganina ko? Baki taɓa tunanin cewa za mu haɗu ba ba? Anyway, ki shiga daga cikin motar sai na kai ki masauki." Murmushi ta yi sosai, kana ganin fuskanta kasan tana cikin farin ciki na wannan ganin nashi da ta yi. A hankali ta furta, "I miss you." Lumshe idanuwansa ya buɗe kana ya kanne mata ido ɗaya ya ce, "Same to you." Ba musu Rumaisan ta shiga gaban mota, shi kuma ya koma driver side yayin da abokinsa ya koma back seat. Lokaci guda suna gaisawa da Rumaisa a lokacin. Sai da ya fara tuƙi akan titi sannan ya waiga yana faɗin, "Madam, ya aiki? Ga dukkanin alama da yau kin gaji ko?" Murmushin da yake ruɗa tunanin Rumaisa ta yi tana faɗin, "Ai wallahi bro, ba a magana in dai gajiya ne. Wannan sabis ɗin ya fi na Indiya wahala, ba ma haɗi kwata-kwata." Jinjina kai yayi yana faɗin, "To Ubangiji dai Allah ya taimaka ya kuma ba da sa'a." "Amin my dear yaya," ta faɗa tana ƙoƙarin ciro wayarta da ke ringing a cikin jaka a lokaci guda. Tun kafin ta ida fito da wayar ta gane Madina ke kiranta domin ringing tone ɗinta na musamman aka sanya mata shi. Karawa ta yi a kunninta bayan ta yi picking sannan ta yi sallama cikin sanyin murya wanda ta tattara natsuwarta wuri guda. Ta ɗaya ɓangaren kuma Madinan ta sauƙi numfashi kafin ta ce, "Sister, ya service ɗin? I hope everything normal." Lumshe idanuwa ta yi ta buɗe sannan ta ce, "Normal sister, sai dai akwai wuya, more especially ma da na haɗu da mugun entertainer." "Oh sorry da ya Madina," ta faɗa cikin lankwashe murya tana bata bakin. "Kar ki damu, yanzu muna hanya da ya Amin, za mu yi magana later," Rumaisan ta bata amsa a taƙaice. Cikin yanayin mamaki Madina ta ce, "Ya Amin kuma? A ina kika haɗu da shi?" Murmushi Rumaisa ta yi tana kallon Al'amin ta ce, "Bayan na fito daga hospital muka haɗu da shi. Maybe ma wani abun ne ya kawo shi." "Okay, send my greetings to him please," Madinan ta faɗa cikin sanyin murya. Daga haka suka yi sallama. Amin ya ɗan kallo ta yana faɗin, "Wai yanzu can estate ɗin ne naku za mu tafi?" Girgiza kai tai tana faɗin, "Nope, yanzu ina camp ne, sai weekend zan na zuwa estate namu." Ya jinjina kai sannan ya ce, "Okay, to bari mu wuce masauki na, sai zuwa anjima na kai ki camp ɗin ko, don akwai muhimmiyar magana da nake so mu yi da ke." Akan idanuwan Hamid komai ya faru tun daga buɗe motar da Amin ɗin yayi har shigar Rumaisa cikin motar. Hakan yasa ya kira Madina akan dama ƙawarta na kula maza ne. Cikin rashin fahimta Madina ta ce, "Kamar ya maza?" Nan ya kwashi duk abin da ya gani ya faɗa mata abin da ya faru. Sauke numfashi ta yi sannan ta ce, "No, sai dai kan ko Salahuddin ne ko kuma wanda ma ta sani, amma let me call her naji." Yana jin hakan ya katse kiran. Bayan Madina sun yi sallama da Rumaisan, ta kira Hamid ta sanar da shi cousin brother ɗinta ne ya zo daga Najeriya domin yin wani aikin. Hakanan Hamid ya kasa gaskata cewar kawai cousin brother ne alaƙar da ke tsakanin Rumaisa da Amin.
Yauwa, ɗan ƙaramin saƙo, musamman ma da aka zo wannan wurin a gurguje, wato an kalle ta bara a kira a sanar da cewar ga halin da take ciki. To a dai guji munafurci da haɗa husuma. Wannan saƙon ba wai yana nufin akan wannan littafi ko kuma akan wannan wurin da ya faru a wannan littafin ba. To ina nufin dai na rayuwarmu gabaki ɗaya. So wannan labarin ya ɗan zo a baibai, wanda farko na fara baku labarin yadda ya kasance a labarin, wato farkon yanayin haɗuwansu tun farko, sai kuma kuka ga mun koma asalin cikin labari, wato gundarin labarinmu. Kada ku manta, za mu sake komawa wancan ɓangaren ku ji yadda rayuwarsu ta faru. Labarin ne ya zo a haka. Ba script muke karanta ba, gundarin littafin Hausa muke karantawa, ba script ba. Kar 'yan fim su jojin ɗin mu ce ya za mu fara haka. So mu tafi kai tsaye. Wash, wallahi na gaji yaya. Kamata yayi na yi wanka, amma yanzu ka kawo ni nan. Amin da ke gefen ta tsaye yana duba saƙo a wayan sai ya ce, ki shiga ciki mana ke wanka ɗin. Turo baki tai tana faɗin, amma ai ka san ban da kaya a nan ko? Taɓe baki yayi yana faɗin, irin tsaftar nan dai har yanzu. Wato ba za ki mai da kayanki na jikinki ba ko? Waro idanuwa tai tana faɗin, haba yaya. Halan ma ka manta wace Rumaisa ko? Zama ya a gefenta yana faɗin, ina zan manta da Amar Susu ta kwaɗuwa wadda motsi kaɗan zaka ji wanka, motsi kaɗan wanka. Gaskiya na yi missing movement nan. Ya ƙara shi magana cikin karyar da murya, kana ya wurga mata wani rikitaccen kallo wanda shi kaɗai ya san ma'anar abansa. Miƙewa ta yi da sauri ta nufi bedroom, shi kuma ya miƙe yana faɗin, ki wanka, bari na je na yi oda ko a baya ne kafin an jima ma mu je shopping. Bata amsa mishi ba sai shigewa da ta yi tare da rufe ƙofar. Girgiza kai Amin yayi yana faɗin, ka ji mun yarinya ko? Wani wata ne ko kuma wani rana ne jemage bai gani ba? Zaune suke a wani park cikin ɗaya daga cikin kujerun da aka tanada domin zaman mutane. Amin ya yi gyaran murya, kana cikin muryarsa mai daɗin gaske ce, Rumaisa, abubuwa na neman kwaɓewa. Abba ya ce wai na sanar da ke ya gaji da miki maganar mijin aure, don ya fuskanci yanzu boko ta buɗe miki idanuwa, ba kya ganin kowa da gashi. Why Rumaisa? Me yasa har yanzu kika kasa cire Hamid a cikin rayuwarki? Ki sani Allah ya fi mu sanin dalilin da yasa bai baki Hamid ba, please. Ki haƙura da Hamid, ko da ma ba za ki komawa aure ba. Ba za ki komawa aure na ba, don Allah ki fito da wani cikin mazajen da ke son auren ki ki aura. Sauƙin nan nauyin ajiyan zuciya Rumaisan ta yi, sannan cikin sanyin murya ta fara magana. Tabbas dole zan bar Hamid a yanzu, ko da hakan na nufin ƙarshen numfashi na ne. Sannan ba wai bana son komawa aure ba ne. Ya Amin, no, bana son komawa Najeriya ne, yanzu ban shirya hakan ba. An matanka bana son kowace alaƙa da za ta yi sai da ni da su. Matanka bana son kowace alaƙa da za ta iya sada ni ni da su. Maganar wani kuma bata taso ba, domin bana jin akwai wani wanda nake wa kallon soyayya a yanzu. Sipping ɗin fruit juice Amin yayi da ke cikin glass cup, sannan ya ce, ki sanar da ni duk ƙasar da kike so, ni kuma na yi miki alƙawarin zama tare da ke a can har zuwa lokacin da kike son komawa Najeriya. Sannan maganar su Mariya ya ja fasali, sannan ya sauke numfashi ya ce, mun rabu da su gaba ɗayansu watanni 5 da suka wuce. Zaro idanuwa Rumaisa ta yi ta ce, kun rabu? Kamar ya kun rabu? Ban gane ba. Ba dai kana nufin ka sake su ba? Akan me? Dariya sosai ta bawa Amin, amma ya cije ya murmushin yaƙe ya ce, eh, ƙwarai na sake su, na gaji da halayensu. Sun kai ni makura sosai, shi yasa na yanke hukuncin da nake tunanin shine mafita a gare mu baki ɗaya ni da su. Girgiza kai Rumaisan tai tana faɗin, this is not the solution Amin. Tun ƙuruciyarku baka rabu da su ba sai yanzu, haba haba dan Allah. Yaran ku nawa da su? Ai ko dan ma darajar yaran su ai ka bar su. Wai ma waye ya zaɓa maka su idan ma ba kai ba? Ina san da aka ce kar ka auri Fauziya har da kukanka, amma yanzu shine wai zaka yanke alaka da su, wato ka ci moriyar ganga ko? To gaskiya kan ba zan iya zama da kai ba haka kawai ka sa mutane su ce ni ce silar rabuwarka da matanka. I can't. I can't. Dafe kanshi Amin ɗin yana mai dana sanin sanar da Rumaisa halin da ake ciki, ko kuma in ce yana da mai sanin, yana da dana sanin sanar da Rumaisa halin hakan. Cikin karyayyar murya ya furta, please, please Rumaisa, don't leave me alone. I need you in my life. I cannot do without you.
You can. I say you can. You can do it. Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi, so dole ka yi haƙuri ka bar ni, ni ma na tafi na yi rayuwata daban. Amma dakatar da shi ta yi ta hanyar ɗaga masa hannuwa, kana ta miƙe tare da ɗaukan jakarta ta yi gaba. Bai fita ko biyu ba ta yi ta ji ya cafko hannuwanta, kana ya janyo ta ta zuwa a gabansa. Cikin sanyin murya ya fara rera mata wannan waƙan ashiki wanda dama sun saba yin abubuwansu. Tere bin break anayi asakte. Ta dinga suka yin abubuwansu dai irin nasu na Indiyawa tun da dama suna jin. I cannot live without you. What's my existence without you? If I get separated from you, that I will be separated from my life, because it is only you. Now it is only you. Now only you are my life, my peace and my even my pain. Now you are my life. Ya ƙara shi maganar wasu zafafan hawaye na bin fuskarsa. Ya kai bakinsa daidai kunnenta sannan ya ce, "This song is coming from the bottom of my heart. I love you, Rumaisa. I love you." Rungumarsa kawai Rumaisan ta tana jin ina ma wannan furucin daga Hamid suke fitowa. Ina ma Hamid ne ya mace a ƙaunarta kamar haka. Ina ma a ce duk waɗannan abubuwan da take ji kunnuwanta suke saurara suna fitowa ne daga Hamid. Shafa bayanta ta yi cikin wani yanayin rarrashi yake faɗin, "It is okay, it's okay. Rumaisa, idan har ma barinki shine farin cikin rayuwarki, to ni kan zan barki. I will leave you, amma ki sani zan shiga cikin wani mawuyacin hali matuƙar babu ke a tare da ni." Ɗagowa ta yi tana share hawayen fuskarta ta ce, "Ina za ka? I promise to be with you. I choose you. Ba na son na rasa mai sona kamar ka." Cikin matuƙar farin cikin da ya bayyana akan fuskarsa ya durƙusa a ƙasa tare da kama hannayenta ya ce, "And I promise to make you happy, to make you the best wife in the world." Alhamdulillah. Ya ƙara she tare da sakin hannuwan ta yi sujadan shukur a wajen. Sosai Rumaisan ta jinjina irin soyayyen da Amin yake mata, kuma ma har a cikin zuciyarta tana jin za ta haƙura da kowa ta rungume shi hannu biyu, ta ba shi kulawa da ya gaza samu a duk tsawon rayuwar auren shi ta baya. Washe gari da wuri Amin ya shirya sannan ya nufi kam ya ɗauko Rumaisa zuwa hospital. Bayan ta shiga, shi kuma ya samu wani gurin hutawa ya zauna a can har ta kammala sannan ya ɗauko ta. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Kullum Amin ne yake kawo ta hospital. Idan time ɗin break yayi ya ɗauke ta su je restaurant su ci abinci da suke so sannan ya maida ta. Haka nan baya komawa masaukin sa har sai ya ɗauko ta daga asibiti. A haka har tsawon wata 2 kullum cikin kulawa da tarairayar Rumaisa take ciki daga gurin Amin. Ɓangaren Hamid kam sam baya nuna alaman yana son ta ko akwai wata alaƙa tsakaninsu, sai dai duk inda ta saka kafa yana biye da ita yana kallon duk al'amuran da take yi. Ko da ta bar ɓangaren ta koma female ward, nan ma bai ƙyale ta ba, dukkanin motsinta akan idanuwansa. Kana yana sane da dukkanin abun da ke tsakaninsu da Amin domin ta kira Madina ta sanar da ita komai. Can Najeriya kuwa sosai family suka yi farin ciki da amincewar Rumaisa na komawa gidan Amin, sai dai kan ba su ji daɗin rashin dawowarta Najeriya gaba ɗaya ba. Gadan-gadan suke shirin biki, duk da Amin ya sanar da su a nan Holland za a yi komai, shi so yake ma ya fara aiki bayan business ɗin shi da ya haɓaka ta online. Sannan ya ɗora yara akan harkokinsa na Najeriya suna kula masa da shi. Rumaisa na da wata 5 da fara sabis ɗinta aka ɗaura auren su da Amin, sai dai san ma bata da sani domin bata sani ba, domin Amin ya ce kar a sanar da ita har sai ta kammala sabis ɗinta nan da wata 1, don ƙwazonta da son aikinta ya sanya za ta kammala sabis ɗinta na shekara guda in just 6 months tare da ofa na aiki da hospital ɗin da a sashi na musamman da inda ta zauna, kuma albashi ne mai tsoka za a bata. Tun haɗuwarsu Amal gaba ɗaya suka canza wa juna a rayuwarsu na baya. Haka nan Rumaisan ke matuƙar jin kunyarsa, ta rasa dalilin haka. Haka shi ma Malam Hamid gaba ɗaya ya daina takura ta, sai dai suna yawan haɗa idanuwa da shi idan ta ɗago kai ko in za ta wuce. Haka kawai tana sane sai ta tsiri yin late, amma idan ta zo sai ya ce ta je zai same ta anjima. Yau suna zaune a aji, Malama Aisha da Malam Hamid suka shigo ajin. Malama Aisha ta haɗa kayanta tana faɗin, "To ‘yan aji, yau Allah ya kawo lokacin rabuwa, sai dai wani lokacin kuma in Allah ya sada mu."
In Allah ya sada mu saduwar alkhairi. Rumaisa ta yi saurin faɗin, a'a malama, ina kuma zaki tafiya zaki koko makarantar zaki bari? Murmushin da ke fuskarta ta faɗaɗa tana faɗin, a'a, za mu dai mu sanye da Malam Hamid ne zai karɓe ku, ni kuma ma na karɓi wasu. Malam Hamid? Rumaisa da Kaujus suka haɗa baki gurin faɗa. Eh fa, ni ko za ku bi ta ne? Ƙasa da kanta Rumaisan kawai ta yi yayin da Kaujus ta ce, a'a malam, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Ka san an saba ne ai, dole za mu ji ba daɗi. Kada kai kawai Malam Hamid ɗin yayi don baya son yawan magana. Ita kan ma Rumaisan taɓo Sadiya ta yi tana faɗin, halan ma baki da lafiya ko? Na ganki yau so slow. Dafe kunci Sadiya ta yi tana faɗin, lafiya lau nake wallahi, kawai dai yau ɗin ne ban ci abinci da zan taho ba, kuma ma har ma na zuba a flask fa, a flask na kammala shi, na yi komai da komai, na bar shi a kicin. Ayya sorry da yunwa kan ai bata da hankali, bata barin mutum ko yaya suka kai da shakuwansu da ita. Allah ya sa wannan mutumin ya tashe mu da wuri yau, don na gama 'yan class ɗin shi kullum su ne last tashi. Rumaisan ta faɗa tana duba abu cikin jakarta. Ita kuma Sadiya ta ce amin. Sannu a hankali rayuwa na garawa da daɗi babu daɗi, ana nan ana tafiya a haka. Da fari gaba ɗaya 'yan ajin sun kasa sabawa da Malam Hamid, amma yanayin mu'amalarsa a gurin karatu ya sanya kowa ya fara sabawa da shi. Sai dai fa babu hira ba wasa a cikin ajinsa. Shi yasa kullum cikin faɗa yake da Rumaisa, don ita kan ma ba ta iya zama ba ta yi tsokana da surutu ba. Wani lokacin idan ya ce, ke Rumaisa, kar na sake ji ko kuma na ga wani motsinki a nan. Za ta ce, to malam, ni kam yau kan zan baka mamaki. Amma ina, ba ta iyawa, baya wuce mintuna kaɗan da magana za ta tsokani wani ko wata wanda dole sai ya ji, don ma yawancinsu yara ne a 'yan ajin. Su uku ne kawai manya, ita, Kaujut da kuma Sadiya. Daga baya gajiya yayi ya daina mata magana, sai dai idan ta yi abu ya kalle ta ya girgiza kai ko kuma ma ya sakar mata kyakkyawan idanuwansa yana kallon ta tamkar wani dolo. Sai kuma ta dawo tana jin kunyarsa, kasancewar yanzu baya mata magana, sai dai ya kalle ta kawai da ido. Idan ta yi abu suka haɗa idanuwa, sai kawai dai ta sunkuyar da kanta ƙasa. Kamar ma ba za ta sake ba, amma fa sai ta kuma yin wani abun, ba ta iya haƙuri. Sosai 'yan makarantar suke mamakin yadda take iya shegenta, amma ba wanda ya taɓa nuna ya san ma tana yi, ballantana har a yi mata hukunci. 'Yan ajinsu kullum cikin sanar da ita tara mata yake, duk ranar da ta zo hannunsa to ta banu, amma sai ta yi farfar da idanuwa ta ce duk sanda ya kama ta kada ma ya barta da rai, kada ma ya barta da rai a jikinta, ya cire har da rayuwanta duka. Akwai ranar da wani Haidar ɗan ajinsu ya sake gaya mata hakan, ita ma ta bashi amsa kamar yadda suka saba, tana juyawa ko suka da idanuwa da shi, amma sai kawai ya murmushi da ya fara yi mata yanzu idan ta yi abu, sannan ya girgiza kai ya ɗauki abin da zai ɗauka ya bar wajen. Ashe tarko suka haɗa mata, kuma ganin abin da ya sai ya ƙara ba su mamaki, kamar irin dai a ce muku munafurci dai suka haɗa mata. Sun kalle shi fa amma suka yi mata wannan tambayan. Nan kuma zance ya canza salo, aka fara faɗin lallai akwai ɓoyayyar alaƙa tsakanin su da sauransu. Abun kuma ba sani ba shine duk iya shegen Rumaisa ta san inda take. Za ta je gida ta iya haddarta, tana zuwa za ta bashi ba gardama. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa yake ɗaga mata kafa, sannan kuma tana amfani da lokacin da ta ga baya fushi ta yi duk abin da take so. Amma duk ranar da ta ga yana hai ba ta yin komai, sai dai kan ta natsu. A lokacin 'yan ajinsu sun ƙara yawa saboda an kawo sabbin ɗalibai sosai, kuma ma ajin ake kawo su duk lokacin da aka kawo sabbin ɗalibai to da dama wannan ajin ake kawo su. Wasu already ma ta san su, wasu kuma ma a nan suka haɗu, amma ba za ka ce haɗuwar makaranta ba ce saboda ba ta da wuyar sabo. Ta zamto wata ce mai sauƙin kai, mai mu'amala da mutane, wanda duk yadda ka kai ga baka son maganan ka, in baka son magana, in har ka haɗu da ita to sai ta sanya ka magana, sai ta sanya ka samun natsuwa da sakewa, wanda zaka ji cewar tamkar a cikin ƴan uwanka na jini danginka kake. Sosai Rumaisan ke haɗawa Malam Hamid ɗin zafi da shegen surutu da rashin ji, ga 'yar banzar tsokana da ba a iya zama ba a yi shi ba. 'Yan ajinsu kawai take yi wa wannan abun, ba ma iya 'yan ajinsu kawai take wa wannan abun ba, a sababbin ɗalibai da aka kawo akwai wata Mariya wadda suka taɓa wata makarantar tare amma ba aji ɗaya ba, sai halinsu ya zo ɗaya, da kuma ma wata Humaira, ita kuma tsohuwar ɗaliba ce a makarantar aka kawo aka dawo da ita ajin.
Tare suke komai, sai dai saɓanin Rumaisa, su suna tsoron Malam Hamid don baya raga musu ko kaɗan. Hakanan Mariya ta fara tsokanar ta da ko dai akwai wani sirri tsakaninta da Malam Hamid ɓoye su ba su sani ba. Kuma kun san 'yan mata, musamman ma in suna ji lokacin da suke tasawa, to ni dai fa ba wai ina zagin ku ba ne, ina faɗan abun da na sani a Islamiyya da ma primary school da ai junior secondary school. Ita kam sai ta ce, "Cap, Allah ya sawwaƙe, me za ta yi da wannan mutumin wanda ko kaya ma baya iya sawa masu kyau, shine ma za a dinga wani danganta ta da shi? Wallahi Allah ya sawwaƙa mata." Ehem. To kun dai ji suna duba wankan malaman su, a sai dole malamai ku dinga dagewa da wanka. Ɗaliban ku suna gulmin miye ne ake faɗa, ko gulmin maye ne, ko kuma ya ma ake faɗi ne? Ku taya ni mana sai in faɗa, wai ana son a yi gulma kuma ba iya ba. To duka duka dai a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba, wato littafi na huɗu. Har kullum dai ina ba wa mutanen mu da su mu haƙuri, musamman ma a zan kama suna fa a cikin wannan labarin na a members namu da manya da ƙanana da abokanai da iyaye. Ba da 'ya'ya kan, sai dai iyaye da abokanai yawa da yayyu. Aha, mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One.